Makaho, subhanallah, ga direba makaho. Zai ja motar kuma sannan zai tuƙa sa makaho. Ga direba makaho, subhanallah, inna lillahi, zai kai su ya bar su. Fitinar sama kawon ta zarce dukkanin ai hasashe. Direba makaho, direba makaho, ya daina barar gashi ya koma tuƙin mota. Shi direba makaho ya daina barar gashi ya koma yana jan mota.
Ta ce ke?
Ƙwarai kuwa.
Matarsa ce ne.
Sakata na aure ta.
Shi kenan, alhamdulillah.
Shine kawai.
Wa?
Sakata ni zan aure ta.
Amma ka zo da shawara mai kyau.
To ina zuwa.
Shikenan kawai.
Wallahi tallahi. Wallahi shawara ce mai kyau wallahi.
Dan Allah ina zuwa tukuna, ya kaji ina zuwa.
Ka aure ta biya ni ba.
Dan Allah ina zuwa, tsaya dai tukuna dai.
Kai tunda baka da kuɗi ka yadda da haka mana.
Kai ba zancen gona kake cewa na abin nan ba?
Eh, zancen gona abinda nake so tunda an bi ka a da kai ma yanzu ka bi tunda an bi ka kuɗi.
To ina zuwa, tsaya, tsaya dai ka ji, tsaya ka ji dai tukuna.
To
Kai mun ahuwa mu gama, za mu je gurin mai gari, ka zo duk abin da na san na sa kayi asara zan mai maka gona ku kurke kayan ku. Dan Allah na ya tun
jama'a ku ne shaidu. Ku ne shaidu jama'a.
Ni ne shaida.
eh na ji.
To.
50,000 kace ku? 50,000. To ka yi haƙuri.
Dore ma na yafe mu.
Ka yi haƙuri ka bani daga nan zuwa jibi, kai ma ka zo mu je gaban mai gari, ɗauki 50,000 nan za a baka.
Jibi.
Jibi. Kai kuma Allah, Human Rights Commission da native, kasan native, hukumar native ko da Hisba must be involved in this matter.
Ina jin ka.
Har da zaka furta bakinka ka ce a gabana ka ce wai za in saki matata ka aure ta. Who are you, by the way?
Matar kafin matata ta yi?
Mahaukaci ne kai da ka zo na zayyana maka wannan maganar, ya dace ka tsaya ka lissafi. To Human Rights Commission su za su zo su shiga wannan maganar, a kai mu United Nation a yi shari'a.
Yanzu abin da za yi, ki tsaya ki karɓi takardarki.
Eh.
Eh?
Mu tafi, ni in bi ka gidanku ne?
Ah, ya ki tsaya ki karɓi takardarki.
Ai ba saki ki ba. Ai ba saki ki guda.
Ki biyo ni.
Sai dai in dadiro za ku je ku yi aka.
To sai an jima.
Sai dai in dadiro za ku je ku yi.
Ai ba a mai mujiya ba ne.
Ai mai mu yanzu za ka fara?
Ai ba a mai mujiya ba ne.
Shi ne ce yanzu za ka fara?
Kuma gidanmu zan tafi.
A gidan ne wannan yaron. Ba wannan gidan yaro. Baba mu ya cuce mu. Baba mu ne ya cuce mu wannan abu. Wala dai ta shi ya mana wannan karangiyar. Ashe kuɗi ba nasa ba ne. Mugu mugu kawai dai ya afka ba a ciki muka lotsa. Da Allah zai sa in koma bango ko in koma bishiya. Da Allah zai sa in koma shadda ma ni duk, ko in koma irin tan tebur din na dinga ɗebo yashi a kaina wallahi tallahi. Da Allah zai sa in koma zaman daka a dinga daka da ni.
Ya ilahi ka taimake mu, agaje muka tallafe mu, kar ka bar makiya su kar mu, ko su san nasara a kanmu, domin ba zai yi fa'ida ba. Janati ka tsaya ne, ni fa ban ji hiran mutane ba fa.
Na'am.
Ban ji hiran mutane ba, me ya tsayar da mu?
Ai wannan motar irin motar da na tsinta a littafi ne, littafin da na tsinta ai irin wannan motar yake koyawa.
Wacce motar, ina motar?
Ga ta tifa, littafin da na tsinta ai duk yana koyar da irin wannan motar ne ai.
A wannan ita ce?
Ƙwarai kuwa, kuma la, kaga ba kowa a ciki fa.
To, Allah, buɗe mu ga.
Allah kuwa. Bari in gani. La, a buɗe ma take.
To abin da zai faru, ka san ni kuda ne garin kwaɗayi aka mu. Ka ringa karanta mun zan gwada jan motar. Amma idan masu mota suka zo fa,
To ai shine kuma.
kai ba komai kaji.
Direba makaho, subhanallah, ga direba makaho. Zai ja motar kuma sannan zai tuƙa sa makaho. Ga direba makaho, subhanallah, inna lillahi, zai kai su ya bar su. Fitinar ta zarce duk.
Ka san abin da zai faru?
Oga.
Karanto mun.
To, yawwa, yawwa, na farko kai mata Ki mukulli kenan ka tashe ta.
Yanzu zai mata mukulli ke.
Eh. Sai ka take totur.
Direba makaho.
Sai ka sa giya.
Ta giya a ake saka ta yau.
Eh. Yau. Sai ka ƙara take totur sai ka ɗaga za ta tafi. Yauwa. Yayi oga. Eh. Yauwa oga. Lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka. Billahi lazi oga ko helicopter ka samu za ka iya tuka.
Inda na gaya ma, kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kai na ba.
Ai na ga alama. Wallahi oga ba kai oga ba jirgin sama ba, ko irin jirgin nan na ƙarƙashin ƙasa za ka iya tuka shi.
Tun yaushe? Shi ɗin wa?
Irin wanda aka kawo a Abuja.
Shi ya kansa?
Ba shi ya kansa ba oga.
Yanzu abin da zai faru. Karanto mini burki.
Na?
Burki.
Ba. Birki? A oga birki ai sai a na biyu. Yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya.
La ilaha Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Littafi na ɗaya gaba ɗaya. La. Me ba oga?
Fefe na bayanin naira, bayanin naira, bayanin naira, yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maula ne ko a ce masa ya sha daga. Amma in kana da naira sai ka karkace hularka kamar da rarrafe ku yi duba sai ya karkace hularsa ya ringa zuba maku ƙarya saboda kwai kuɗi a gurinsa. Duk jama'a ta gurin sai ka ji dukka suna daidai ne. Wannan maganar daidai ne, aiko mun gani a hadisi. Mutan zamani idan sun ganka da naira in kai magana a mutane sai ka ji sun yi jawabi sai su ce shi dama Alhaji ai mun san shi tun yana ƙaramin shi Alhaji bai taɓa yin ƙarya ba. Amma in baka da naira komai ka faɗa ƙarya ce. Yanzu zamani ya canja, su ma matan zamani sai da kuɗinka suke ƙaunar ka. Mace duk ƙaunar da take ma kai ƙoƙari ka nemo naka. Kai ƙoƙari ka nemo naira, idan ta ganka da naira sai ka gani ƙauna ta miƙe. Idan kuwa baka da naira sai ka gani ƙaunar ta ƙare. Ni ma da ka ganni makaho, matan zamani na riga na gane halinsu. Kamar Fati Barroje ko Maryam Umar Aliyu. In suka ganni da damman naira, ku duba kyawun Maryam Umar ko Fati Barroje. Kun ga dai makaho ne ni, in na ce ina ƙaunar su saboda damman naira sai su durƙusa a gabana. Sai su ce to malam ai mutum ba zai ƙi mutum ba. Tunda kana ƙaunar.